Zaman sulhun da aka ɗauki kwanaki 3 a watan Disambar bara ana yin sa, 'yan bindiga ɗauke da manyan makamai iri-iri sun halarci taron a dajin Tsohuwar Gayan da ke ƙaramar hukumar Chikun a rana ta farko, na dajin Rima da Maidaro da ke Giwa a rana ta biyu. A rana ta uku aka ziyarci ƙauyen Kamfanin Doka a kan hanyar Funtua Birnin Gwari domin zanta da ƙasurgumin ɗan bindiga Yellow Jamburis, wanda ya addabi hanyar Kaduna Birnin Gwari yana sace mutane. Majiyoyin tsaro sun shaida mana cewa kimanin watanni 2 da suka wuce aka fara tattaunawa a yunƙurin gwamnatin Kaduna na amfani da lallashi da kuma ƙarfi wajen kawo ƙarshen ta'addanci. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dai bai bayyana matsayar gwamnatinsa kan sulhu da 'yan bindiga ba, amma dai sulhun da gwamnatocin bayan suka yi a jihohin Zamfara da Katsina bai biya kuɗin sabulu ba. Masana na ganin rashin samun shugaba ɗaya a tsakanin ƙungiyoyin 'yan bindiga ke kawo matsala wajen tattaunawa da su. Amma wasu na ganin duk da dole a kawo ƙarshen ta'addanci a arewa maso yamma, yankin da suka halaka rayuka da dukiyoyi tare da raba mutane da mahallinsu. A watan Nuwambar shekarar 2024 ne Gwamna Uba Sani ya karɓi wasu tubabbin 'yan bindiga a shirinsa na ganin sun ajiye makamansu a yankin Birnin Gwari. Ya ce gwamnati ta samar da shirin sulhu ne tare da masu ruwa da tsaki domin kawo ƙarshen ta'addanci a jihar. Ya ce duk da gwamnati ta karɓi tubar wanda suka zaɓi zama lafiya, amma ba za ta yi wata wata ba wajen hukunta masu tuban muzuru. An yi tattaunawar ne a ƙananan hukumomin Chikun da Kajuru da Giwa da Birnin Gwari, inda 'yan bindiga irin su Boka da Yellow Jamboris da Sadiq Yellow da Sale Horo da sauransu suka yi alƙawarin ajiye makamansu. Daraktan yaɗa labarai na rundunar, Manjo Janar Edward Buba, ya sanar da hakan bayan alƙaluman hukumar ƙididdiga ta ƙasa sun nuna an kashe 'yan Najeriya kimanin 614,937, an sace kimanin mutum 2,235,954, inda aka yi kuɗin fansa aƙalla naira tiriliyan sama da 2 a faɗin ƙasar nan daga watan Mayun shekarar 2023 zuwa Afrilun shekarar 2024. A wajen taron, jagororin 'yan bindiga sun bayyana buƙatunsu tare da nuna rashin jin daɗi kan abubuwan da suka aikata, suna masu alƙawarin miƙa makamansu da dakatar da hare-hare. Sun ƙara da cewa buƙatar sojoji su daina kai musu hari, sannan gwamnati ta sako 'yan uwansu da take tsare da su, sulhun zai tabbata. Mazauna yankin sun bayyana jin daɗin su, inda Alhaji Idris Arda Barka daga garin Sabon Gayan da ke kan titin Kaduna zuwa Abuja ya kira ga ɓangarorin da su ji tsoron Allah wajen tabbatar da ɗorewar sulhun. Fatima Kabir Labaran Yakasai a Labaran Rahma.